Ka sa ma ranka, ka karo ma zuciyarka wannan a yanzu yanzun nan, ka kinta ta cewa ga ka yau ka kwanta ka mutu. Yi wannan tunanin ko da na sako minti ɗaya. Waye zai ɗauki 'ya'yanka? Wane ne zai ɗauki 'ya'yanka ya kula da su haƙiƙanin yadda ya kamata? Wannan abin tsoro ne. Na tabbata da yawanmu za su ci babu. Da yawanmu za su ce babu wadda zai kula da ɗana ko ‘ya'yana, ya kula da makarantansu, ya kula da ciyarwarsu, ya kula da shayarwansu, ya kula da lafiyansu da al'amarinsu. Da yawanmu in sun rasu sai an fasa ‘ya'yansu. ‘Yan gata ma kenan. Wannan a kai gurin kawun shuwa ne, wancan wan shuwa ne. In kai rashin sa'a ma ba kyautatawa mutane kake yi sosai ba, to sai dai a bar matarka da 'ya'yan. Su ne suka zama mata dolanta. Ta ta yawo tana watan gaririya da su. Wani in ba a yi hankali ba shi kenan an fara bara kenan. Ubangiji tintin ya yi shiri wa marayu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya mutu ya bar dukiya ta 'ya'yansa ne da iyalinsa da magadansa. Ya ce amma duk wanda ya mutu ya bar bashi babu bai biya masa, ya bar 'ya'yan da babu wanda zai kula da su, a kawo mana mu za mu kula mashi da su. Kun ji adalci irin na musulunci. To lokacin yanzu da ba mu da gwamnatin da za mu ce ta musulunci, kuma ba mu da wani tsari mai kyau, to mu mene muka yi? Wannan matsalar fa tana kaina, tana kanka, tana kan kowa. Ka sani wata rana za ka mutu, za ka bar zuriya, kila baka da tabbacin cewa 'ya'yanka duka za su zama mutane ko su zama kaza. In bai shafe ka ba, ɗanka ko zuriyanka ko wani naka, kai mai kai ƙoƙari wurin ganin cewa ka taimaka wa wannan tsari ba a samu matsala a ciki ba. Maraya nawa kake taimako? Maraya nawa ka faranta wa rai, ka ɗinka wa sutura kila da sallah, kana da su kusa da kai, ko a gida ko a makwabta ko a wani wuri? Ka taɓa tunanin marayun da ke kusa da kai yaya suke yi su ci abinci? Ka taimaka da wani abu da za ka aika musu su samu farin ciki. Ko sai sun lalace sai ka ce ai da ma 'ya'yan marayu ne wallahi, ga nan tunda uban ya mutu shikenan suka lalace. In sun lalace za su ja ɗanka ko su lalace tare, kai ma abin zai iya faruwa da kai. Ina irin matan nan waɗanda suke ana barin masu marayu kuma babu wanda zai ɗauki nauyin marayun nasu? Me yasa ba za ku je ku aure su ba don Allah? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mafi yawanci yayi aure aure ne ba auren nishaɗi jin daɗi ba. Duk ku duba matan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aura, guda nawa ne budurwa banda Aisha radiyallahu anha? Sai wa? Dukkan su zaka tarar akwai dalilin da yasa yi auren. Wasu za ka ga tausayi ne, wasu tausayi ne, wasu tausayi ne, wasu sada zumunci ne, wasu ƙarfafa dangantaka ne na dauloli. Amma mu maza yanzu mafi yawanci mun ɗauka cewa da zaran mace ta haihu da wani, to babu wanda ke yadda, babu wanda ke son ya ɗauki ɗaukan ɗan wani a gidansa ya aji. Kowa yana son in ya tashi zai aure sai dai ya auro fresh budurwa, baya son wanda aka yanka wa karen shaft, baya so, baya son Belgium. Rayuwa za ta fara haka ko za ta tafi haka? Anya suna da yawa su ma. Kuma wani lokaci ku sani cewa waɗannan da suka taɓa auren nan, suka san daɗin aure, suka san daɗin zama da ɗa namiji, su suka fi shiga cikin haɗari a lokacin da babu namiji kusa da su. Me yasa kake ganin namiji in ya taɓa aure, lokacin da ya rabu da macen ko ta rasu ko wani abu, kakan ga an matsa, an cije, ana jajircewa lalle lalle ya gaggauta ya aure? Saboda irin wannan sun fi zama fitina a cikin al'umma fiye da samari. Shi saurayi yana nan tashan balaga ne kawai da bala'i da musifa ke damunsa, amma bai kai matakin da ya riga ya hau kan network ba sosai. Wancan da ya hau kan network, kada a bari ya sauka. In ya sauka, aka bar shi ya sauka daga kan network, zai zama bala'i a cikin mutane, dan zai je samar da wani mugun network ne shi ma. Saboda haka kun ga Ubangiji in ya tashi rabo, za ku ji sai ya ce a ware wa marayu nasu wanda suke ubansu ya rasu. Kuma gashi suna ƙara yawa a cikinmu, saboda mazaje ne ke mutuwa.
Wurin neman kuɗi, su suke mutuwa akan titina wurin tafiye-tafiye. Yau in wani annoba ya samu ko aka kawo farmaki cikin wata al'umma, yara da mata wani lokaci akan ƙyale su, manyan mazan garin ko mazan su ake kaiwa farmaki, su ake kashewa. Kuma sau da yawa aka ce maza sukan fi mata saurin mutuwa a al'adance, abin da aka fi lura da shi kenan. Ga kuma shi yanzu mazan sun yi karanci fiye da kima, babu maza da yawa. 'Yan ɗaiɗaikun da suke nan, 'yan kaɗan ɗin da suke nan, su kaɗai ne suke da abin yi, suke da hanyoyin samu, suke da hanyoyin ci, suke da hanyoyin ciyarwa. Mafi yawanci samari ne, samarin da kwata-kwata tunaninsu bai ma kai ko ina ba tukuna, tunaninsu suna nan kawai, ba su ma san ina suka fuskanta ba a rayuwa. Saboda haka waɗanda suke da hali, don Allah, zawara wannan a riƙa bi ana dubawa, musamman waɗanda aka ga suna da marayu, babu wanda zai ɗauki nauyin maraya. A riƙa taimakawa, ana kawo su cikin gidaje, ana taimaka musu, ana auren su. Ku sani cewa duk lokacin da ka taimaki wani ma haka gama gari, Allah yana taimakonka. Ka ci da wanda yake da buƙata, Allah na taimakonka. To ina kuma ga ka taimaka ka ci da maraya ko ka ɗauki nauyin maraya wanda yake bukatan tallafi ko yake bukatan taimako. Kada ya zama komi za mu yi kawai muna yi don san kanmu ne, don ra'ayin kanmu, don jin daɗin kanmu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya kira su, ya ce a ware cikin abin nan, haka manzon Allah yake raba.